أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya mana arzikin sake kasancewa a wannan majalisi mai albarka da muke karanta wannan littafi na Muqaddimatul Izziya, wanda take akan mazhaba ta Imam Malik, kuma tana magana akan hukunce-hukunce na gyaran ibada baki ɗaya da kuma al'amuran da suka shafi rayuwar mu ta yau da kullum, wanda insha Allahu har yanzu muna cikin babi da yake magana a kan tsarki, na yadda za a tsarkaka da kuma shiri da tanaji kafin a je ma ibada. Insha Allahu mun gama bayanin akan abin da ya magana akan wato shafar huffi, yanzu kuma za mu shiga sabon fasali wanda zai magana akan haida. Wato haida jini ne wanda Allah ya ƙaddari mata suke fitarwa ga wadda ta isa yin jinin, wato wadda za ta iya ɗaukar ciki bisa al'ada kenan, kuma wanda ke alamta cewa babu ciki a tare da ita. Kuma za mu ji hukunce-hukuncen da ke akwai na ita wadda take wannan jini, abin da take iyawa da wanda ba za ta iya ba, da abin da za ta rama da kuma wanda ba za ta rama ba insha Allah. Muna fatan abin da za mu yi mu dace da daidai, karanta ko fassara ko ƙarin bayani, Allah ya ba mu lada, wanda za mu kuskure kuma akan haka Allah ya gafarta mana. Muna neman taimakon Allah a cikin wannan aiki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na malam ya ce faslun, rarrabewa kenan ko fasali. Alhaidu huwa damul kharij bi nafsihi min qubuli man tahmilu adatan. Wato malam ya ce shi jinin haida wani jini ne wanda yake fita da kanshi daga gaban mace. Wato yana fita da kanshi kamar irin, wato yana ɗan ingizo junan shi, ba da lalalala yake zuba ba, yana fitowa da kanshi ga macen da ta isa ta ɗauki ciki a bisa al'ada. Wato ma'ana duk macen da za ta iya yin haida, to daga wannan lokaci ta balaga, idan da za a yi mata aure za ta iya ɗaukar ciki a wannan yanayi ko kuma a wannan shekara tata ko kuma gaɓa da ta kawo ta wannan yanayi. Kuma shi ne matakin farko da ake, ko kuma ɗaya daga cikin matakan da ake gane mace yanzu ta balaga kuma an buɗe mata littafi. Da wannan ne zan yi jan hankali ga iyayenmu mata har ma da mazan, a kula da 'yan mata waɗanda ba su kai ga yin haida ba, domin waɗansu haida tana zo masu a matsayin baƙuwa da rikici da tsoro. Wata in abin ya zo mata tana jin kunya da ɓoyo, za ta ɓoye jinin ya riƙa zuba tare da ita kuma ta zo ta yi sallah saboda ba ta son a gane. Wata kuma idan ta tsorata, to za ka tadda ƙila har ya ɗauke ɗin ma ba ta san ya ɗauke ba, lokacin sallah ya kama ta amma ba ta san ga yanayin yadda ya kamata ta yi ba ko makamancin haka. To dole sai an sa ido ta yadda za a taimaka musu iya gane yanayin jinin da yanayin yadda yake zuba da kuma in ya ɗauke alamomin da ake gane ya ɗauke. Wannan shi ya sa masu hikima suka ce idan yarinya ta girma tana gab da balaga, to a sanya mata kayan kwanciya bacci su zama farare ne, ta yadda duk yadda jini ya zuba gare su za a iya ganewa, kuma ko da an wanke za a iya gani. Shi kuma yaro sai a samu baƙaƙen kaya sai a ba shi matsayin kayan bacci shi ma, saboda idan ya yi mafarki za a iya ganewa. Na'am, insha Allah. Malam ya ce fi muddati 15 yawman fadunaha ila sa'atin min gairi wiladatin wala maradin fa aqalluhu la hadda lahu ka aksara tuhuri. Wato malam yake cewa shi jinin haida yana da mudda, wato yana da iyaka har ya zuwa kwanaki 15 ko kuma abin da ba kwanaki 15 ba. Wato iyakar shi dai ƙololuwa ya kai kwanaki 15, daga nan to an yanke. Ila sa'atin, har ya zuwa kai ko da awa ɗaya ne, min gairi waladatin, kuma ya zama jinin ba haihuwa aka yi yake zuba ba, wala maradin, kuma ba jini ba ne ba yake zuba ta na rashin lahiya. Fa aqalluhu la haddu lahu, amma mafi ƙarancin abin da zai iya zuwa a ce ya ɗauke bai da iyaka. Idan ya zo cikin awa ɗaya ya ɗauke, to shi kenan ya ɗauke, sai a ci gaba da hidindimu. Amma tsawon kwanakin shi shine aka ce yana da iyaka, in ya zuba ya kai kwanaki 15, to daga nan to sai a yanke, a yi wanka, a ci gaba da neman magani. Shine aka ce la hadda lahu ka aksara tuhuri, ba ya da iyaka kamar yadda shi ma tsawon tsarki bai da iyaka. Ba zai yiwu ba a ce ai dole in mace ta yi kwana kaza ya kamata ta yi haida, a'a.
Ya danganta, in haida ta zo shikenan, in bata zo ba shikenan. Wato yadda adadin kwanakin da mace za ta yi tana da tsarki bai da iyaka, wata sai ta shekara bata haida ba, ba a yankewa. Na'am. Wa amma aqallu tuhuri fa 15 yawman, amma mafi ƙarancin kwanakin tsarki su ne kwanaki 15. Me ake nufi da wannan? Ma'ana, idan da mace za ta zo ta yi haida, bayan ta gama sai ta yi kwana 15, sannan wata haila ta zo, to wannan kwanakin su ne mafi ƙarancin kwanakin tsarki. Haidar da ta ƙara zuwa wata sabuwa ce, ba waccan ba ce. Amma inda za ta zo kwana 8, 10, 5, 7, to sai a lissafa da waccan wadda ta ƙare ta baya. Shi ne aka ce mafi ƙarancin kwanakin tsarki kwanaki 15 ne. Wa amma akhsarul haidi, amma mafi yawancin kwanakin haida, fa yakhtalifu bi ikhtilafil haidi, to yana saɓawa da ita saɓanin haidai, ga ya danganta ga ita mai yin haidai, sabuwa ce ko ko ta riga ta saba. Fa in kanat mubtada'atan, idan ya kasance wadda ta fara ce, wato sabuwa ce, sai aka ce fa aksaruhu fi haqqiha, to mafi yawancin kwanakinta shine a haƙƙinta, wato a iya kwanakin da ya mata, tunda ita yanzu ta fara bata san kwanaki nawa ya kamata ta yi ba. To idan ta fara ta kwana 3, to shikenan kwana 3 ne, in 10 ne, in ma nawa ne. Iza tamadat biha, in ko jinin ya wuce da ita bai tsaya ba, shine biha haidatun, har jinin haida ya wuce da ita bai tsaya ba, to 15 yawman, to duka dai ƙololuwar shi ba zai wuce kwanaki 15 ba a matsayinta ta baƙuwa. Jinin ya zo, tana lissafi kwana 3 bai tsaya ba, kwana kaza bai tsaya ba, har ya kai kwana 15, to daga nan dai iyaka ta zo. Na'am, malam yake cewa wa annal mu'tadatan, wato amma ita wadda ya kasance dama ta saba, fa imma an takhtalifa adatuha am la, fa in lam takhtalifa, na'am, istazharat ala adatiha bi thalathati ayyamin ma lam tujawiz 15 yawman. Wato ita wadda ta riga ta saba tana yin al'adarta, aka ce idan ta canza mata, wato al'adarta ta canza, ko kuma ma al'adarta bata canza ba, to tana nan tana da ikon ta iya jinkiri ko ta ƙara akan al'adar kwanakin da take yi, ta ƙara kwana 3. Ma'ana abin da ake nufi, idan al'adarta ita kwana 3 take yi, to yau sai ta canza kwana 3 sai jini bai tsaya ba, sai aka ce to ta yi zaman jira, ta yi zaman jiran dako na kwanaki 3. Idan a cikin kwana ɗaya da ta ƙara ya tsaya, shi kenan. Idan bai tsaya ba ta ƙara, in bai tsaya ba ta ƙara, ta ƙara kwana 3, ƙila da kwana 3 take, yanzu sun zama 6, still bai tsaya ba. To shine aka ce idan kuwa kwana 9 take yi, to ta ƙara kwana 3 ya zama 12, bai tsaya ba, ta ƙara kwana 3 ya zama 15, to daga nan sai ta tsaya. In ko dama kwana 12 take yi, to yanzu ta ƙara kwana 3 sai shi kenan. In ko kwana 13 take, in ta ƙara kwana 3 ya koma 16, a'a, sai aka ce ma lam tujawiz 15 yawman, ma dama kwanaki ukun da za ta ƙara ba zai wuce kwanaki 15 ba. Na'am, wa in ikhtalafatil istazharat ala akthar adatiha, wato in dai ya canza mata, to kawai za ta yi zaman jiran dako ne na kwanaki ukun da za ta ƙara har ya kai ga adadin abin da ba zai wuce wannan kwanaki 15 ba. Kazalika wa hiya fi ayyamil istizhari ha'idan, fa in tamada biha ila tamami 15 yawman, to haka za ta ci gaba da zaman wannan jiran dako, tana ta ƙarawa kwana 3, kwana 3, kwana 3, tana zaman wannan jira har in ya kai kwanaki 15. To daga wannan lokaci fa zaman jiran dako ya ƙare, sai ta yi wanka, ta sallah, mijinta ya zo mata. Fa hukumuha hukumu tahir, hukuncinta ya zama hukunci ne na wadda take da tsarki. Fi taujihi salati, ta fuskar yin sallah daidai take da kowa, wasomi, da azumi, wa adamil qada'i, da kuma wato wa itiyana zauji, wato wa adamil qada'i wa itiyana zauji, da kuma dukkanin sauke waɗansu farillai, da kuma mijinta ya iya zo mata, daidai take da kowa. Wato dukkanin abin da, wato da kuma barin ramuwa, ita ba za ta rama sallah ba. Idan tana matsayin mai haida, to dukkan abin da ya zama na sallah ne, shi wannan ba za ta rama shi ba in ban da azumi, kamar da ya zo a hadisin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mijinta zai iya zo mata idan yana iyawa, duk da ga jinin yana zuba, to amma tunda yanzu ba jinin haida ba ne ba, To ta yi wanka na istihada ne, sai a je a nemi magani. Malam ya ce fasalin wal tuhur alamatani, yin tsarki ko kuma mace ta gane tana da tsarki akwai alamomi guda biyu. Akwai aljifuf, shine bushewa, ta ga gaban nata ya bushe, wannan damshi na jini yanzu babu shi, shine wahiya an tudkhilil mar'ati khirqatan fi farjiha fatakhruju jafatan laysa alaiha shay'un min ad-dami. Wato mace ta sanya wani ɗan tsumma ko kyalle ko wani tishu a gabanta, kuma ta fito da shi ta ga ya fito ba tare da ɗosanan jini ba, to wannan jini ya tsaya kenan. Akwai kuma wal qassatul baida, a farar ƙasa, wa hiya ma'ul abyadu raqiq, wani ruwa ne fari mai ɗan tsara-tsara, ya ati fi akhiril haidati, yana zuwa ƙarshen haida, kama il qassati wa hiya aljir, kamar farin ƙasa dai haka, farar ruwa za ka gan shi ana ce mashi farar ƙasa, kamar farar ƙasa. Wal qassatu, amma ita farar ƙasan nan ablagu, ita ke kaiwa matuƙa lil mu'tadati, ga wadda dama ta riga ta saba, dama ta saba da kawai ta ga wannan farin ruwa ya zo mata, to shikenan ta san ta yi tsarki. Fa iza ra'atul jufufu, idan ta ga bushewar gaba, awwalan, da farko, in tazaratul qassata, to kawai ta saurari zuwan wannan farar ƙasa li akhir waqtil muhtari, wato har ya zuwa ƙarshen lokacin muhtarin sallah. Ma'ana duk lokacin da mace dama take haila, idan aka ce lokacin sallah yayi, to za ta je ta diba ta ga shin jini na nan ko kuwa jini ya ɗauke. In jini ya ɗauke, to za ta yi sallah, in kuma bai ɗauke ba, to za ta jinkirta zuwa wata sallah ta ƙara diba ta gani. To aka ce idan ta diba sai ta ga i an samu bushewar gaba, yanzu babu jini, to sai aka ce to ta ɗan saurara kaɗan, ta saurari zuwan wannan farar ƙasa ɗin zuwa ƙarshen lokacin mukutari na wannan sallah da za ta yi. Da ya zo shi kenan, in kuma bai zo ba dai ta samu tsarki sai ta yi sallah. Aka ce wa ammal mubtada'atu, amma ita wadda ya zama cewa farawa ta yi, wadda ta fara ce, fala tantazirul qassata, to ba za ta jira sai farar ƙasa ta zo ba, da zaran ta samu jufuf, wa iza nam iza ra'atul jufufu awwalan, idan dai ta riga ta ga bushewar gaba, ta sa tsumma ta ga babu komai, to kawai shikenan ba sai ta jira qassatul baida ba, sai ta je ta yi wanka ta yi sallah. Wa alal mar'ati, yana daga mace an tantazir duhura inda naumi, idan ta zo za ta kwanta bacci sai ta diba ta ga shin ta yi jininta ya ɗauke ko bai ɗauke ba, domin kafin ta kwanta bacci in ta tabbatar da ya ɗauke sai ta yi magariba da isha'i. Wa inda salatu subhi, haka kuma idan ta zo za ta yi sallar asuba, idan garin Allah ya waye sai ta duba ta ga shin jini ya ɗauke mata, za ta yi sallah ko kuwa ba za ta yi ba. Wa yamna'ul haidu salata, ita jinin haida yana hana a yi sallah, wasaumi kuma yana hana a yi azumi, wa talaq kuma yana hana a saki mace. Idan mace na haida bai kamata a sake ta ba har sai ta yi tsarki, ba a sadu da ita ba, sannan a sake ta saki ɗaya shine na sunna. Amma idan mutum ya kuskure ya sake ta tana mai haida, to yayi sakin bid'a, kuma saki ana tabbatar masa da shi ya saku. Wa masu suhufi, haka kuma shafar takaddu ko kuma alqur'ani, wa qira'atul qur'ani, da ma karatun qur'anin baki ɗaya, mace tana haida ta karanta. Amma aka ce sai aya wadda za a karanta don neman tsari ko kuma kawo dalili a wani wurin bayanai kenan, ko kuma yin ruƙuya ga wani yaro, ƙila a ɗan karanta mashi wasu ayoyi na neman tsari ko kariya. Wa dukhulil masjid, da kuma shiga masallaci, wal wat'u, ko kuma a sadu da ita, fil farji, ta farjinta, duka dai in mace na haida ba za a yi ba, zamanal haida, lokacin haida kenan. Wa ba'dahu, da kuma lokacin da mace ta gama tsarki, ta yi wato jininta ya ɗauke, qabla duhur, kafin ta yi wanka, bil ma'i, da ruwa, wato dan ta yi tsarki na taimama, shi ma dai mijinta ba zai kwanta da ita ba sai ta yi tsarki da ruwa. Na'am. Fasali na gaba shi ma kwatankwacin irin wannan, malam ya ce fasalin nifas, fasali ne da zai magana akan jini na haihuwa. Wa huwa damul kharij min qublin, shi ma jini ne ke fita daga gaban mace bisababil wuladati, saboda dalilin haihuwa. Mace ta haihu, jinin da ke biyowa baya. Na'am, gairi za'idin ala 60 yaumin, bai da ƙari bisa ga kwana 60, wato da an kwana 60 jinin ko bai tsaya ba, to za a yi wanka a ci gaba da ibada, iya muddarsa kenan kwanaki 60, don a wata ruwayan ma kwana 40 ne yauman. Na'am, fa iza zada ala 60 yauman, idan ya ƙaru sama da kwanaki 60, fala tastadhiru, to ba za a jira ba, ba za a jinkirta ba, sai a je a yi wanka a ci gaba da hidindimu na ibada da kuma al'amuran yau da kullum.
Wa hukumu damin nifasi fi ma yamna'uhu, wato hukuncin jinin haihuwa a cikin abin da yake hanawa, malam ya ce yana da daidai da abin da ya shafi na haida. Shi ne aka ce wa fi iqtida'ihi gusla hukumu damil haidi, wato ma'ana dukkanin abin da jinin nifasi, abin da jinin haida yake da shi na sabbaba wanka da sabbaba ba a kaza wanda muka gama rubutowa yanzu, da abin da za a iya ramawa in ta kama da sauransu da sauransu dai, to hukunci ɗaya ne da irin jinin haida mutlaƙan yanke, babu wani bambanci tsakaninsu. In mace tana haida ko kuma tana jinin haihuwa, ba za ta shiga masallaci ba, ba za ta karanta Alƙur'ani ko kuma ba karanta Ƙur'anin ba dai, wasu ɓangarori na ayoyi na neman tsari duk za ta yi wannan, amma rungumar Ƙur'ani da sauransu duka dai malam ya ce mutlaƙan ba za ta yi ba. Wallahu a'lam, Allah shi ne masani. To amma a haka ba zai zama wato hukunci ba ko hujja ga mace mai haida ko kuma mace mai jinin haihuwa su zama da cewa sun yi nisa da mahaliccinsu ta ɓangaren ambaton Allah ko karatun Ƙur'ani. A'a, idan a halin koyo take ko tana koyo a matsayinta na budurwa tana jinin haida, za ta iya zuwa makaranta ta ɗauki karatu ko da ba ta ɗauki Ƙur'ani cikakke ba. Wannan a babin koyo take, ba za a ce duk sanda take haida tana hutun makaranta ba. Sannan abin da ya shahi addu'o'i da azkar na kwanciya bacci wajibi ne, saboda a wannan yanayi shaiɗanu sukan matsa masu saboda wannan yanayi da suke ciki na ƙazanta. In ba da ambaton Allah ba, to suna iya samun matsala, ka ga mace ana ta fama, musamman in aurenta ya zo. Muna fata abin da muka karanta muka dace da daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure wurin karanta ko ƙarancin fahimta, Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu yi da ikhlasi, Allah kuma ya sa wannan alkhairi da muke ƙoƙarin mu yaɗa da waɗanda suka assasa shi har ya zuwa ku masu sauraro da kuma masu ƙoƙarin a yaɗa shi ya kai ko ina. Muna fatan Allah ya ƙara ma rayuwarmu albarka, Allah kuma ya sanya mu cikin amincinsa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.